To, ya ka sani na mun karbi naira biliyan 5 wanda muka gyara hanyoyin da muka gada, gwamnatin da muka gada ta yi watsi da su. Ɗan kwangila sun ba wuraren ayyukansu, akwai bashi da suke biya wannan lokacin ko ba a gama ayyukan ba. Muka ciwo bashi tunda mun shigo cikin wani yanayi na rashin kuɗi a wannan lokaci, muka ga cewa babu yadda za a yi a gama wannan hanyoyin sai an ci bashi. Hanyoyin nan guda uku, akwai ɗaya a yankin Daura, ɗaya a yankin Funtuwa, ɗaya a yankin Katsina. Wannan bashi an anshe shi, an biya shi cikin wata 30, kuma duka ayyukan nan na wannan hanyoyin ba wanda ba a gama ba cikin ƙasa da shekara guda. Ɗaya hanyar cikin wata 5 aka gama ta, da muka biya su bashi muka ba su suka ci gaba da aiki. Ɗaya cikin wata 7, ɗaya cikin wata 9. Bashin kuma mun biya shi cikin wata 30 bisa ga yarjejeniyar da muka yi da bankin da muka karɓa, kuma a yau ba su bin wani bashi. Baya ga haka, akwai bashin da muka ɗauko daga gwamnatin bankin, Babban Bankin Najeriya, na biliyan 2 wanda aka ba masu ƙananan sana'o'i. Shi ma na sa ran gama biyan shi. Baya ga haka nan, mun ɗauki bashi shekarar da ta wuce saboda rashin kuɗi, aka sai motoci ma 'yan majalisar zartarwa na jiha da permanent sakatarori da duka wanda aka ba mukaman siyasa. Shi wannan bashin shi ma muna nan muna biyan shi bisa ga tsarin da ake yi. Baya ga haka, akwai wasu ayyukan da muka ɗauka, kamfanoni guda huɗu wanda muka sa aka ba su bashin biliyan 5 domin su kammala ayyukansu, kuma shi ma wannan bashin yana daga cikin wanda muke gama biya. Baya ga shi, akwai ƙudurorin da muka yi a baya na ɗauko bashi daga Islamic Development Bank wanda muka ce za mu yi ayyukan asibitoci da shi. Shekara 3 muna bin wannan bashin, Allah bai sa mun same shi ba har zuwa yanzu. Kuma asibitocin da muka shirya za mu gyara, ba mu gyara su ba. Ga lokaci na tafiya, ga bukatun mutane. To saboda haka, shi dan adam Allah bai yi shi da ya tsaya yi tunanin hanya guda ba ta maganin matsalar shi. Da haka muka karkata muka ga cewa to, abin da federal government take yi na ta wasu manyan manyan ayyukan da ta kasa yi saboda ƙarancin kuɗi, mu ba bari wannan hanya. A haka muka shirya za mu bond na sukuk na biliyan 50 wanda za mu riba daga cikin revenue da muke karɓa kowane wata, za mu biya wannan bashi kila tsawon shekara 7, domin mu tabbatar da cewa kuma duk aikin da muka shirya za mu yi da wannan bond da idan kuɗin sun samu, in Allah ya so za mu gama cikin shekarar da za a shiga, babu wanda zai tsallaka zuwa wata shekara da kuma. Akwai sababbin ayyuka da muke son mu yi da wannan kuɗaɗen mun same su. Akwai flyover da za a yi nan cikin garin Katsina guda biyu, a Ƙofar Kwaya da Ƙofar Kaura. Akwai School of Nursing da za mu yi da School of Midwifery da sauran wasu. Wannan sababbin ayyuka ne, wanda sauran ayyukan da dama duk mun riga mun kiyasin abin da za mu kashe mu yi da kammala su cikin shekara da yawa. Saboda haka muna ganin ba daidai ba ne ba mu ƙyale mutane daga wannan matsaloli. Sannan kuma kamar yadda mutane ke ta kallon wai cewa za mu dora mu ta Katsina bashi, ina son in sanar da kowa a nan cewa a Najeriya mu ne masu ƙarancin bashi na biyun ƙarshe. Akwai jiha 36 a Najeriya, amma jiha 34 bashin da ake bin sa ya fi namu. Sannan rating ɗinmu kashi 6% muke na revenue da muke karɓa. Kwanan nan a Federal Ministry of Finance ta sa ka'idoji ga cewa duk jihar da za ta ɗauki bashi, to kada ta ɗauki bashin da za ta biya ya wuce revenue ɗinta na kashi 40 bisa ɗari. Da kashi 40 ne, amma yanzu rage zuwa kashi 20. To duk a haka kashi 6 kawai muke mu yanzu, da mu da wata jiha a kudu, mu kaɗai ne muka fi kowa ƙarancin bashi a Najeriya. Saboda ka duk wani labarin da mun ciwo bashi, mun ciwo bashi, za dai mu ci yanzu. Kuma za mu yi manya-manyan ayyuka da insha Allah za a ga wasu cikin shekarar da za su. Kuma mun yi tsarin da insha Allah abin da za mu biya a kowane wata ba zai taɓa dukkan abubuwan da ake da tafiyar da gwamnati ba da sauran ayyukan da gwamnati take insha Allah.